Babban abin da ke burge matashi shine sai waya. In ya sai waya mai fitila guda uku ta fito, ya ƙara siya. Iya abin da yake shine in yamma ta yi, ya yi wanka, ka ga ya haka, sai ya haka, ya matsa baki, ƙara haka, sai ka ce ɗan mayu yana matsa matsan baki. To jama'a, duk ku kyala wannan abin, ku dawo ku yi amfani da era of technology da muke da ita. Zan ba ku shawarwari guda 10, sai mu rufe insha Allah ta'ala. Hanya ta farko, da yawa matasanmu da 'yan mata ba sa cin jarabawa a makaranta, ba sa cin jarabawa, rubuta musu ake akan allo. Me yasa? Statistically abu yana nuna cewa yawan shagaltuwa da abin da ba shine wajibinsu ba, shi yasa ba sa gane wannan. Kana iya ganin yanzu mutum yana iya awa 10 a social media. Duk abin da yake a social media bai samu kuɗi a ciki, bal ma yana wasting kuɗi ne, saboda data sace take tafiya, in ta ƙare kuma dole siyasa. Sai suka dawo suka ce wai data is life. Data ta zama, in baka da data sai ka ji daqat alaikal ardu bima rahabat, ka shiga bala'i. To sai ka dinga investing ne, babu profit, ba return. To zan ba ku idea, ya ku matasa.